Muna kira hukuma
Na'am. Na'am.
da sarakuna da malamai da manyan mutane da 'yan majalisa da sanatoci a kafa doka.
Na'am.
Kabilancin da ake wasa,
Mhm.
tarkacen mutane wanda ba san su ba,
Mm.
suna so wannan ce wai ba Fulata ne, wannan Bahaushe ne.
Mhm.
Ana sama abun wasa ne. Shi sharri shukansa ba shi da wahala.
Na'am.
A kafa doka, gwamnati kafa doka, wanda ya yi zancen kabilanci a kulle shi ko a hukunta shi.
Mm. Mm.
Kabilanci ya shiga Najeriya halin da muke ciki kuma ba zai kyau ba.
Barna zai ƙara yi.
Barnan mana wuce iyaka.
Mm.
Waye ya isa zai bambanta tsakanin Bahaushe da Bafulatani?
Zai yi.
In ba soko wanda bai san ciwon kansa ba, ko duniya ma bai san shi ba.
Mm.
Ka kalli kasan waje wanda ba jini suke yi ba.
Mhm.
A duba Turai yadda suke hada kansu.
Ƙwarai.
Har sojoji ɗaya suka yi don su kare kasansu.
Mm.
Ka duba duk duniya hada kai ake yi.
Ƙwarai.
Har yanzu Amerika tana neman ta doko 'yan Afirka ta je sa ba su takardar zama, don yawansu shine zai ƙarfafa su.
Mm.
Yara 'yan kauye
Mhm.
ba san komi ba.
Mm.
A zo ana cika baki, wani ce shi ba Fulatan ne, wani ce shi Bahaushe ne. Ku je na.
Mm.
Duk waɗannan rashin doka ne.
Na'am.
Muna kira 'yan majalisa da sanatoci ku kafa doka, ba wanda ya fi ƙarfin doka.
Mm.
Kuma hukuma ba wanda ya fi ƙarfin hukuma sha Allahnsa.
Na'am.
Wannan abun an bar shi ya ci gaba ba zai kyau ba.
Mhm. Gaskiya ne. Na'am.
Kuma a yi doka na zagin manya ba tare da dalili ba.
Mm.
Na gan wani yaro bai kai kawowa ba ya sa sarki musulmi na zaginsa.
Subhanallah, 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 subhanallah.
Zagi na fita hankali. Me ya yi ma? Me sarki musulmi ya maka?
Kico, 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 kico.
Zagin maguzanci ne duk waɗannan, Malam Umar, ba doka ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma muna kira hukuma, muna kira hukuma, muna kira hukuma, banda zai biyo baya irin waɗannan ba kyau.
Mm.
Muna kira 'yan majalisa, muna kira 'yan majalisa 'yan halal, muna kira 'yan sanatoci a kafa doka kabilanci na duk wanda ya kira kabilanci ku masa hukunci.
Mm. Na'am.
Kuma duk wanda ya zagi mutum, musamman irin shugabannin namu, ba tare da ya yi masa komai ba, a hukunta su kowa ma.
Mm. Na'am.
Amma ba haka kasa yadda yake ta tafiya, ka faɗa abin da ka gani dama, ka zage wanda ka gani dama, wala Mala Umar ba zai kai mu gaci ba.
Mm. Mm. Subhanallah.
Muna kira malamai a yi amfani da mimbari, duk wanda yake so i kawo bala'i a kasan nan, i kawo fitina a kasan nan, i kawo kabilanci don i rushe kasan nan, Allah ya kace-kace da shi.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Amin. Amin.
Allah ya nuna karshensa.
Na'am.
Menene ba Fulata ne? Ka zo ka ce kai ba Fulata ne, ka ware kan ka je na. Ba Kureshi ma ba komai ba ne in bai bi suna manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kureshawa.
Na'am.
Farko wanda Allah ya faranta zai shiga wuta duk al'umma manzo Allah shine dangi manzo Allah, shine Abu Lahab.
Mm. Ƙwarai.
Shine farko wanda Allah ya fito karara ya ce tabbaci ya da abila.
Ƙwarai. Allah bai mutu. Na'am.
Kuma ya ce dan wuta ne.
Mm. Sayasla naran dhata lahab.
Eh, shi ne asali babansa da baban manzo Allah ba ubansu ɗaya, sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai. Allahu akbar.
Amma bai bi Allah ba, ne ba Fulatani. Zaka zo ka tadda hankali kai ba Fulatani ne, waye ne Bahaushe?
Mm.
A samu wata arniya ta fito daga France ta ce ta kafira ce, kuna ji, ta ce ta arniya ce, kuma ta fito ta ce tana zagin Fulani, ta zagi Ibn Fodio.
Mm. Mm.
Zagin Fodio zaka ware kanka ne.
Na'am.
Bawa Allah ne, Allah alama yana cewa Allah ya yarda da shi.
Mm. Na'am.
Cutar kanka zaka yi, ba abin da zaka iya yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Gwamnati zuba ido wannan kabilancin da ake yi.
Mm.
Ka da muke ma gwamnati, wa billahi azim za su gani daga nan gaba shekara 3, 4, in ba dakata da shi ba, to zai girgiza kasan nan.
Mm. Na'am.
Kabilanci ba wani abu ba ne, shi sharri.
Mm.
Shi sa Yahudu ya munafikai Madina sun yi su kafa kabilanci Madina, ba sam dama ba.
Na'am.
Allah bai ba su dama ba.
Na'am.
Sun ce la in rajana ila Madina ce.
La yakhrujanna al-a'azzu minha al-adhall.
Sun ziga mutanen Madina da matasa. Amma manzala bori, saboda manzala bako ne.
Subhanallah.
Duk wanda kake gan mutum da yake cewa wane bako ne, wane kabilan mu ba ɗaya ba, ka tabbar farko jahili ne.
Na'am.
Jahili ne kuma munafiki ne.
Na'am.
Kuma zai kawai ba haka aka ga annabi.
Gaskiya ne.
Al'izzatu lillahi wa rasuluhu wal mu'minin.
Ƙwarai.
Kasa na Allah ne.
Na'am.
An da ci famshu fi manakibi wa kulu min rizqi wa ilaihi nushur. Muna kira 'yan sanatoci manya ciki da wanda suke tare da 'yan sanatoci da gwamnonin namu da shugaban kasa. Muna kiran ku, ku kafa doka hana kabilancin nan. Ku hana doka kabilanci na, ku hana duk wanda yake neman kabilanci. Me suka yi? Zagi ne, zagi irin kazanta, zagi ne na maguzawa. Kaci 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 ubanka, kaci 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 uwan naka. Ka gan su maguzawa ne, kalmomi maguzanci ne. Ita kuma fita ta yi ta ce arniya ce. Baka da dalili ka ce Bahaushe arni ne asali. Bahaushe alhamdulillah. Ko ta yana Bahaushe yake yanzu da yaren da mutuncin da Allah ya ba su shine addini.
Gaskiya ne.
Yaushe za ka zo ki zo ki ce kina ta ko an zuga ki, ba za ki iya madda mutane Bahaushe arna ba, ba za ki samu dama ba la yau la gobe, kuma wuta za ki mutu ba ki tuba ba.
Na'am.
To gwamnati, kabilanci ba kyau. Kuma ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Ku kafa doka mai kyau. Duk wanda ya kawo kabilanci, ya zagi Fulani ba tare da dalili ba, ko an zagi Bahaushe ba tare da dalili ba, ko an zagi shugabannin namu.
Na'am.
Yanzu sarki musulmi me yake ake ta zagi sa, me yayi? Wallahi malam, wani yaro na ga ya sa sarki musulmi shi ka ce dan da ya fa. Me ba wanda me maka ko magar mu ba yi. Me na zagi shugabannin naku, me suka yi? Ba nasiya, ba wani tuwa yi nasiya, menene, wani irin kasa ne?
Subhanallah.
In wa ku sa kankara zukatanku. Yadda kuke da iyaye, iyaye mutane ne.
Na'am.
Kasan ku ne, me ya kuke so ku jawo mana fitina?
Na'am.
Ta na ji wani ya ce in ka hadu da Bahaushe ko arne a kashe shi. Wanne irin mutum ne wannan?
Subhanallah.
A fada wannan mangara ko da ka ce ka janye, akwai hankali ka fada wannan zancen?
Subhanallah.
Kai waye? Kurashawa wanda manzo Allah ya fita a cikin su, su ne fiyayyen halitta na waje musulmi da tarkace ma 'yan Amerika ma wanda suke nuna jin ilimi. Ba wanda yake danne dan wansa ya zage shi.
Babu.
Me ne ke damu ku ne? Saboda kawanci da rashin hankali da hauka da dabbanci, ka ringa zagi mutane, gindin mutum ya ci kaza, ubansa ya ci kaza, ku ringa zagi mutane ba gairi ba dalili. A'a, Ibn Fodio ya san me fulatanci, ku faɗa abin da ya faɗa fulatin da ba su yi daidai ba. Ibn Fodio ya bari kowa ne, addini ne gina.
Ƙwarai.
Ba ruwansa da wani kabilanci.
Tabbas.
Amma mace ta fito ta ce ta arniya ne kuma kuna bin ta. Muna kiran ku ku yi tuba in ku musulmi ne.
Na'am.
In ku arna ne kuma ku ta yi, dokan kasa zai koya maku a hankali. Wannan shine mu yau, Malam Umar.
Na'am.
Muna kira shugaban kasa. Muna kira Tinubu. Muna kira Tinubu. Ko ka sauka yau, ka bari tarihi cewa kai shugaban kasa ne, kasan ka zaka so shi da zaman lafiya. A hana kabilancin nan.
Na'am.
A hana kabilancin nan. Sanatoci akwai manya cikin ku wanda suke da asali, ku tsaya ku hana kabilanci na. 'Yan majalisa ku hana kabilanci na, malamai ku fara mimbari.
Na'am.
Ku nuna al'umma wanda kabilanci hauka ne. Wanda suke yi kuma zagin da suke yi a kai su kotu, kotu koya masa hankali. Duk ba yanda za a yi ba doka za a zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, wanda yake son fitina kasan nan, wanda aka sa shi kawo fitina kasan nan, Allah ka yi maganinsa. Allah ka wulakanta shi a nan duniya, ka wulakanta shi a lahira, ko dan gidan waye.
Amin. Amin.
Musulmi musulmi ne, wanda kuma ya gaje musulunci tafi can. Amma Bahaushe da Bafulatan da sauran kabilu musulmi ne, wanda ya rida ya rida ya tafi can. Kuma ba bambanci.
Wanda ya fi dan wansa shine inna akramakum inda Allah atqakum. Ba wani ba Fulatan ba lai wani Bahaushe zai ce ya fi dan wansa. Kuma daina zagi shugabannin nan. Sarakunan suna da asali, sarakuna suna da abubuwa. Kar a gan cewa ba su da wani doka yanzu a mayar da su a ta zagin su ba gairi ba dalili. Me suka yi maku? Addini ne karrama su, addini ne gina su, a mutunta su. Me suka yi maku? Allah ya sa mu cika da imani. Na gode.
Amin ya rabbal alamin.
KTV3 tafarkin rayuwa.